Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Duk da kake sauraron mu wannan lokaci kuma, mun sallama fa, ka ji mu, sun ji mu, ka gaya ma abokinka, ka gaya ma abokan arziki, wannan open discussion da muka ci za mu zo mu hold on Qibla FM. Mun zo ga mu nan kuma garau za mu yi magana. Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, wannan malamin da ke Bauchi State, Nigeria, wanda yanzu abin da aka mishi duk duniya aka ga kaman an dai kwakwaba mishi wani mummunan fahimta ne domin a kama shi a ji a ɓoye shi wani kurkuku. Alhali duk abin da aka ce ya yi, in ka je kai karatu kan, in ka ji karatun da ya yi nan, ka gan kamar karya ne. Kamar da suka ce wai ya zage Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan maganan nan ba hujja, ba evidence, kalima ɗaya ba evidence, ba hujja. Amma sai ga mutane su ta masawa, su ta masa, su ce wai ya zage Manzon Allah. Bayan mun kare bayani kan Qibla FM, muka kare shiri, sai kaga wasu kuma su ta turo muna sako ta kasa, wa za su fahimtar da mu kamar su suna da wani fahimtar da yake ya fi ƙarfi da ke nuna kamar Sheikh wato Dr. Idris Abdulaziz wai makiyin manzo Allah ne, bai so manzo Allah, kuma ya zage shi. Amma in ka ce su in sun isa su fito su yi magana kai tsaye kan Qibla FM, su sha bayani, su faɗi a faɗi, sai ka gan gwiwan su sai ita sanyi. Ina gaskiya wurin nan? To wasu sun ce wai sun shigo, wasu zo su yi magana nan, su zo su yi shi da su zo mu tafi, mu tafi yanzu nan muna jira. Let's go. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kiran mu. Wannan nambobi guda biyu ne, akwai WhatsApp number guda biyu, akwai kuma direct number fawo. Shi yasa kai da kace wai a da za ka faɗi wani abu ne ka karyata abin da muke fadiwa, amma WhatsApp ka bai da kyau, to akwai number kai sai kuma direct number na nan, akwai direct number. To ina kaga mun kulle anyan nan duka, baka da choice ka fito yanzu nan. Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, wanda ke Bauchi State, Nigeria. Malami ne da yake yana karatu, kuma karatun shi yana da intensive, intensive, wato ka ji wani magana ya maka daɗi, wani lokacin kuma ka ji wani abin da bai maka daɗi. Amma one fact is clear, shine me? In kai adili ne, ya kamata ka gan soyayyen manzan Allah tare da shi. Kamar ni haka na gan karara kamar masoyin manzan Allah ne, yana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na sani, na gani, hujjoji na suna da yawa kan wannan maganan nan. Amma in ya zo kan wani abu daban, za ka zai ya faɗi wani abu na matsayin shi mutum ya kuskure, ka sha saɓani da shi, za ka yi ba masu mi ba ne. Amma akwai wani ɓangare na nan da wani abin da yake zai faɗi, in ya faɗi wani abin nan, komin sabanin da kake da shi tsakanin kai da shi, komin rashin fahimtar da ke tsakanin kai da shi, in kana yin saboda Allah ne, ka karɓi wannan maganar nan, ka aje wannan sabanin nan gefe. Ya zo ni sha'anin Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya zo ya yi magana, yake magana game da allantaka, ya ce akwai wani aiki na nan na Allah ne kawai. Ma'anar maganan da ya zo na yi kenan, na Allah ne kawai, wanda yake na allantaka ne. In ka tashi kana neman wani abin da yake taimakon da Allah shi kawai yake yi, yake bayarwa, wai kaka kuskura ka bi wurin wani daban. Ka atta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaka kuskura ka tafi wurin nan, ka je straight to Allah. Wannan maganan ga sai wasu suka kunce maganan, suka cire wani kaɗan, suka zo suka sake farko. Ina cikin wa'anda yake farkon da na ji kankanin na ce, na ce kai, wani magana ke ga a kaza kaza kaza. Amma tsakani da Allah azza wa jal, da na ji bayanin Dr. Idris da ya yi in wato in whole sentence, wanda ba cire maka wani guntu ba, kai, Sai na ce ai wannan maganan da yin gama lada ya samu, ya kwashe lada. Amma sai wasu suka cewa zage manzo Allah ya yi maganan batan. Na ce kai, ina jin wani abu daban, suna jin wani abu daban. Muna fahimta wani abu daban, su ma suna fahimta wani abu daban. Wannan abin da ya faɗi nan lada ne da ya faɗi wannan, aka mala'iku ke rubuta mishi lada, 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 lada. In ji wani ya ce ba lada ba ne, wa laifi kawai za a rubuta mishi domin wannan abin da ya faɗi na ba gaskiya ce. To wannan open discussion da mun buɗe line, phone lines mu na Cable FM. Za mu doko kira na farko mu ji bakin mai shi daga ina yake. Kuma mutum ka zo kuma ka kwanta da hankalinka, in kana da saɓani kai faɗi naka. Amma akwai wani abu da yanda zan faɗi, kun gan ya yi ma mutum impossible ya yi magana ba da she ya shiga wurin ba. Wanda zai zo ce ya zage manzon Allah, bai sayawa kan magana nan kawai fa, ya je ka maka wani saɓani ko wani maganan da Dr. Idris ya yi last year ko wani shekaran jiya ko wani abu ko wani sabanin da suka samu da shi, amma bai sayawa kan wannan case in ga guda guda yi magana. To wannan nan in ka ga wani yayi haka nan, ka san kaman mai shin nan abin da ya shiga tsakanin shi da Dr. Idris jiyan nan shi ke direct abin da yake fada game da wannan lamarin ga da ake ciki. Bai fadiwa domin adalci, zai faɗi ne domin wannan abin da ya shiga tsakanin sunna. To wannan kuma ni ina kiran shi munafunci, ina kiran wannan abin da munafunci, ina kiran shi ba yin saboda Allah kenan ba. Kiran da ke kan line, salamu alaikum, ya sunanka, daga na ke kira? Salamu
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Na'am dan wa, daga na ke kira, ya suna?
Kana magana da Muhammad daga Bahrain.
Daga Bahrain, welcome to Kibla FM. Go ahead, open discussion.
Na'am. To, Mr. Fuad, ina muku barka da dare tare da duk masu saurare da kuma wanda za su zo su saurara daga baya.
Thank you.
To, wannan al'amari dai da yake faruwa tsakanin musulmi na Afirka, musamman Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin Mr. Fuad, jarabawa ce wacce a lokaci Allah ya kawo mu, amma kuma musulmai da kanmu mu muka kirkiri wata fitina, musamman malamai su suka buɗe wannan ƙofa ɗin na fitina, saboda ya za su yi su ga bayan waɗanda ba su shiri tare da su. Wannan wani abu ne wanda yake da girman gaske kuma yake da matuƙar haɗari sosai, wanda al'ummar musulmi wannan shine musiba na farko wanda ni dai a iya tarihin Najeriya ban taɓa sanin wani masifa da malamai ne suka zama sanadin buɗo ta ga musulunci ba irin wannan musiba ɗin na yarka ga malamai a ce wani ya zagi annabi, wani ya zagi annabi. Mr. Fuad, zai baka mamaki yau ka kalla malami wanda ya imani da Allah, ya imani da manzan Allah, kuma yake koyar da musulunci, kowane ne, ka ce kuma zai iya kallon annabi ya zagi annabi. Da farko kila abun ya baka mamaki. Da farko ni ba ɗan izala ba ne, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, ni ɗan shi'a ne. Kuma na san kila wannan maganar ta yi ma wasu daɗi, wasu kuma ba lallai ta musu daɗi ba. Maganar gaskiya, in muka cire son zuciya, babu wanda zai iya ce maka da gaske dakta ya zagi annabi ne. Amma sai dai akwai wani guri da mutane ke shiga suna laɓewa. Shi ne inda mutane in ya kamata su fito su bayani, ya kamata su yi magana, ba kai tsaye a ce ya zagi annabi ba. Kuma dan kana da saɓani da mutum ba shi ke nuna cewa za ka yi rashin adalci a kan shi ba, ko ka ta jiran dama a kan shi don ka cutar da shi in wani bala'i ya same shi. Ban tare da Dr. Idris a dukkan al'amuran shi ko kaɗan ko kaɗan, ba inda muka haɗu da shi, saboda yana da matsaloli nashi, duk mutum yana da matsala. Ka sani kowa na da irin nashi matsaloli. To amma a wannan issue din, abin da ya sa ni wannan matsala ɗin nake ce maka akwai wani guri da mutane ke shiga su laɓe, shine hatta shi daktan ya ba da gudunmuwa a baya akan wasu. Ba sani ba kila ko ka fahimci me nake cewa.
Na'am, yi bayani, muna ji.
Sun ba da dama su malaman akan wasu ɓangarorin malamai da ba sa shiri tare da su. Kamar misali, akwai malamai da abubuwa ya faru da su a baya, ban san mu koma baya dai, amma a taƙaice dan kila in buɗe abin mutane su iya fahimta.
Akwai kadiya da ta faru akan Abdul Jabbar. Abin da ya faru akan Abdul Jabbar, su malaman sun sani babu wani malami da zaka bashi, kamar yadda ka faɗi a gabatarwa, ka ce wai ya zagi Abdul Jabbar, ya zagi annabi ne kai tsaye. A babin kariya yake ba mu annabi, amma da aka zo wurin muƙabala, abin da suka fito da shi daban shine sai suna cewa ya fito da lafazin da ya amfani da shi. Yanzu kaga ana cikin wannan kadiya da na Abdul Jabbar ta wuce, dukkan su babu wani malami a Najeriya a cikin wanda suke wannan matan da zaka ba shi Qur'ani ya rantse maka da Allah, ya rantse maka da Allah kai tsaye Abdul Jabbar zagi annabi, kuma ya ce maka annabi, ya ce maka Abdul Jabbar maƙiyin annabi ne. Babu wani malami da zai maka wannan ko giyan wake sha. Amma me yasa suka shige wannan lungu suka makale akan ya zagi annabi? Saboda wancan kiyayyar da matsalar da suke da shi, suka haɗu da wasu ɓangare na malaman ɗariƙa.
Dan wa ka sake topic mun yi magana na Sheikh Abdul Jabbar severally. Muna kan wannan, akwai kira kan la mutane na kira.
Mr. Fuad, afwan, ina son in kai ka kan
No, ba lokaci da yawa. Kai dai, kai da kana ji, ka ba da good comparison nan. Ci gaba, ka shigo kan main topic nan, kar ka ci lokaci. Na'am. Sheikh Abdul Jabbar, ka san position na, na yi magana kan shi several on Kibla FM. Amma yanzu wannan muna kan case in Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Go ahead.
Na'am. So shi dakta, abin da ya sa mutane ke cewa ya zagi annabi, hukuncin da ya sa mutane ke mai hukunci akan cewa wanda suke hukunci akan ya zagi annabi, suna mai hukunci akan irin hukuncin da suka ma Abdul Jabbar ne. Sannan kuma a lokaci guda
Sai za suna ramuwa kenan ake yi ne, ana ramawa da gangan.
Yawwa.
Na'am.
Shi ne na gaya maka, nace maka wata ƙofa ne malamai suka buɗe
Mun gane.
Ma addini da musulmai. So mutane na ramuwa ne ai. Kowa ya sani yanzu misali Mr. Fuad, ko mutumin da ya shiga musulunci yau, babu yanda za a iya ce maka akwai wani wanda ake neman taimakon shi a abin da Allah ne kaɗai ya kaɗaita da shi, ba Allah ba. Kowa ya san wannan abin.
To Sheikh Muhammad, to kaga matsalan da akwai shi ne. Abin da ke da cin da ke da ban tsoro, masu ramuwan nan ba su yadda ce musu suna ramuwa ne. Sai su suna karfafawa kaman Sheikh Idris Abdulaziz ya zage manzo Allah. Why na su ce kama a suna ramuwa ne? Ka gane magana na? Sai kana ramuwa ne, kai ka zo ka laɓe ka ce wai kai kana cewa kaman ya zage manzo Allah, ya zage, ka san karya ne. Ka san Dr. Idris Abdulaziz masoyin manzo Allah ne, amma sai suna yaudarar mutane, suna kawo wani ayar, wani hadisi, su kawo wani magana, wani tarihi, wani za su zo su doki wannan abin nan su zuba ma mutane domin su tabbatar kaman Dr. Idris makiyi manzo Allah ne, alhali sun san karya ne. In ka ce kana ramuwa ne, to sha fahimce ka. Na'am. Yes sir.
Dan boko shi ne yake kama dalili ya gaya maka gaskiya kai tsaye, ko da za ka ji haushi a wannan lokacin da muke ciki, ba malaman addini ba. Malaman addini musamman na Najeriya yanzu, su abin da suka sa a gaba kawai shine mabiyansu da ra'ayinsu, shine abin da ke gabansu. Saboda yanzu duk wanda suke magana cewa yayi kaza yayi kaza, ai yanzu misali ana cikin gaban shi akwai malami wani wanda ya je zai mai raddi, shi ma ya kubutan baki ya faɗi wani magana da ta zama yanzu matsala, amma mabiyan sai suka dawo suka ce ai ya dawo ya ce ya janye. Ka gane me nake nufi?
Na fahimce ka.
Shi sai aka ce ba zagi ne ba, sai aka ce shi ba zagi ba, kuskure ne, kuma ya ce ya tuba. Shi yasa nace maka malamai ne suka wata bala'i wanda suke haɗuwa da gwamnati. Kawai yanzu shi ɗan takara in ya ga cewa ba ka yin shi dama kafin zaɓe, to in ya ci irin sai ke jira. Dama wannan ɗabi'a ne na 'yan siyasa, ka shigo layin shi ya taka ka. Malaman ta sai su ce yanzu ga wane yayi kaza yayi kaza, muna so a ɗau mataki a kan dama ina da haushi, sai a amfani da wannan daman dan a cimma wancan muradan guda biyu. So abinda malaman suka dinga wa junan su kenan. Kuma kaga wannan ƙofar da aka buɗe, Mr. Fuad, kaga yau date 21 ko? Wallahi Mr. Fuad, an buɗe ta, an dinga rikici da malamai.
Oh, malaman nan da yawa kamar da na fada sun je kurkuku domin sharin da ake ma juna ne yawa. Sun te. A kai da kanka kai sa kana ba harin da wura ka kaji ka dandana naka da sharri an kai ka.
Na te da kai. Ya salam. Ka gani? Ba gaskiya fa. Oh no, mun lose wannan kiran nan. Ya sake kira. Duk mai sauraron, kana da wani take, kana da wani magana, ka kira ka zo ka faɗi. Abin da ke cikin ne gaskiya dan wannan ya fahimce ni yanzu. Da yawa na nan suna yaudaran mutane. In zai maka bayani game da kesin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, wato yana maka bayani ne kamar wani abu ya taba shi, kamar abin da ya faɗi ne ya taba shi, an zagi manzan, like karya ne. Ramuwa ya ka gani me shi yana gan kaman wani abu ya shiga tsakanin shi da Sheikh Idris Abdulaziz, shi yasa bari ya je rama mishi. Amma she biyo kan wannan kagen ga wannan karyan ga she mai shi ya biyo kan shi, she zo yana yin wani abu da ka ga abin da suka yanka kamar kai wannan shari ne, karya ne. Amma mai shin ke zo yana kame kame, yana kame kame, yana yin kamar wayo wani da imani ne zai faɗi. Ba imani ba ne, karya ne, karya ne. Mai imani tsakani da Allah azza wa jal, akwai ƙarfin wato wani abu da ke cikin zuciyan shi da ke yi ba shi iko, wato Ubangiji na taimakan shi aje sabanin na tsakanin shi da mutum gefe ya mishi adalci. Mai imani kenan bai boyewa bayan wani saɓani ko rashin fahimta na jiya ya zo ya yi karya kamar yadda aka yi ma Dr. Idris Abdulaziz karya. Mai imani bai yi haka nan. Shi yasa waɗanda suke oh ya yi maganan batanci game da manzan nan, jama'a, 99.99% su sun san karya ne, ba gaskiya ba ne, amma suna da sabanin karatu da shi na tun shekaran jiya, to su faɗi wannan shakari. Amma menene na wato hakan ga wani a nan Kibla mun kama ku. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaika salam wa rahmatullah. Brother Fuad, ina wuni?
Lafiya kalau. Ya sunan ka, daga nake kira?
Masha Allah. Sunana Imam Abba daga Qatar.
Malam Abba daga Qatar, welcome to Kibla FM. Duniya ana sauraron ka.
Masha Allah. Ina gaishe ka kuma ina gaida masu sauraron mu.
Masha Allah, suna ji, suna godiya, suna amsawa.
Okay, Brother Fuad, ni abin da sa na kira yau, ina so ne magana ne akan program da kai na jiya. Program ɗin nan yayi daɗi sosai, amma sai ji program din bai gama cika ba ka yanke shi.
Wanne kenan?
Wanda kai na masu bautar shaidan ɗin nan.
A gaskiya Mun dawo kan shi kuma insha Allah, mun dawo kan shi.
ne. Program din is very sweet. Wallahi abin da sa na kira kenan, saboda ina jin sa jiya, sorry, jiya ina ji ina bacci har bacci ɗauke sai gaba ɗaya ba a gama shi ba.
To amma tun da shi ka kira ni kuma zan taimaka maka.
Allah ya kamata a dora.
Malam, zan taimaka maka, Malam Abba, tun da ka kira.
Tam.
Ka san Malam Abba.
To.
Kai dan wana ne, ina son batunka sosai. Kana ji?
Haka yake.
Kuma in kai wani abin da yake In kai wani abin da yake ina gan kamar abin nan yana da hasari, ya kamata in gaya maka.
Na'am, Brother Fuad.
Ka fahimta ko? Ya kamata in gaya maka. Kana ji na?
Haka yake, haka yake.
A wai ba
Wannan shine
wai ba su jin ka fa. Mutane wai ba su jin ka, kana ji na? To na Malam Abba, kana ji na?
Hello. Oh God.
Malam Abba.
Hello?
Muna jin ka, muna jin, kana ji na? A ya drop, ya drop. A ya sake kira. Ya sake kira Malam Abban nan, ina so in taimaka mishi ne. Akwai wani abin da ya yi da bai dace ba. Ya kamata in taimaka mishi ya yi ma kanshi adalci. Don nan ya yi wannan abin nan. Nan ya yi, nan kuma nake so ya janye wannan abin. Shi yasa nake so in help shi. Ya so ya san kamar an kulle wannan chapter nan. Amma inda ya dibiya ne domin kari ya samu taimakon nan ne, ya iya da ya sani wata rana fawo. Shi yasa muna jiran kiran shi, ya sake kira za mu zo da shi mu yi wannan. Ina da imani dai network ne ya bari ya yanke. Amma ya kamata in tuna mishi abin da ya yi da ba daidai ba ne. Ya janye tsakanin shi da Allah. Ya janye nan kan Kibla FM.
Alaikum.
Na Malam Abba, sana dawowa. Malam Abba. Na ce cikin shirin da muka yi, ina ce few days ago kan wannan kesin Sheikh Dr.
Na'am, bro.
Idris Abdul Aziz.
Na'am.
Ka yi wani abun da ka yi da yake a gani na ba daidai ba ne, kuma bai kamata ba. Ka fahimce ni? Sa'annan kuma ya kamata in faɗi maka gaskiya domin ka duba abin nan ka gyara.
Na'am.
Akwai wani dan wanda ya zo ya kira Malam, wato Misbah. Malam Misbah ya zo ya ce ba ka fada ba, daga baya she ji wannan abin nan, shi ma ya firgita. Ina so in buga wani guntun audio ka ji, in ka ji ka kare, sa'annan mu yi magana. Gashi nan, duniya kuma za su shaida. Roll it.
To yi. Zan rantse wallahi. Zan rantse, amma kai kuma ina so bayan na rantse kai ai wahala ka ce. Kai ma ka rantse ka ce wallahi Malam Idris masoyin Annabi Muhammad.
Ji ke dai.
Mun gama wajen.
Ji, yi, yi, yi.
Ni da kai zan fara yi. Zan fara yi yanzu, za ka yi?
Kai dai ka yi naka muna ji. Domin Allah ya aje wanga abu cikin zuciya, cikin zuciya ni na yi, kai ma yi.
Wallahi na rantse da girman Allah Malam Idris makiyin Annabi Muhammad ne. In ba haka ba Allah ya haɗa ni da hadarin mota.
Cikin zuciyar shi bai kaunan manzon Allah, cikin zuciyar shi.
Cikin zuciyarsa baya kaunan manzon Allah. Baya kaunan manzon Allah.
Malam Abba, muryanka ke ga. Kaga Rayuwar duniya, wato wani magana na nan yana ya fito da mutum da gangan, wani kuma tuntube harshe.
haka aka yi.
Amma duk abin da mutum ka yi na tuntube harshe, in aka jawo hankalinka, ya kamata ka gyara. Domin akwai wurin da za koma kuma wata rana wanda magananmu
Dole, dole.
An zo a buɗe maganganu na wannan maganan ga cikin zuciyan wannan bawan Allah ga Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, kai ba ka taba shiga ciki ba, ba ka san cikin zuciyan ba. Ubangiji kuma ya ce cikin zuciyan da Adam sirri ne, shi ya sa abin da ke ciki. Amma kaya kayi rantsuwa ka rantse da Allah ka ce cikin zuciyan shi bai kaunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abba, tsakani da Allah, wannan maganar nan ka janye, ya so kuma Allah kuma ya yafe maka. Shine abin da nake, domin kana ƙoƙari, ina son batunka sosai. Wanga abin ya dame ni so for many days. Na zauna kan ina tunani, I wasn't happy about it. Ka gane ko? Gaskiya magana.
Wato Brother Fuad, kana ji na, saboda ka girme ni, ai wayo kai mun. Daga baya an kikkirawo ni ai, kana ji na?
Na'am.
Daga baya an kira su malam zuwa da sun kirawo ni, suka ce Brother Fuad ya ma wayo, ya burma kuma ka shiga. Na ce ta ina? Sai ya ce ai Brother Fuad cewa yayi har cikin zuciyar Malam Idris baya son Annabi, kai kuma ka ce eh. Sai ce mun to ta ka san zuciyarsa? Sai na ce haka ne, ba wani san zuciyar dan adam sai Allah.
Sai Allah.
Ka gane? Na ce eh. Na ce wato Brother Fuad wayo ya mun.
To yanzu ba, tun da dai ka janye ka ce Allah ya fi maka ko?
Na'am, na'am.
A janye ka ce Allah ya fi maka. Duniya mu ce amin.
A'a, ai Allah ya fi min. Astaghfirullah, Allah ya fi min.
Amin, amin, masha Allah. Malam Abba, kaga haka ake so.
Na'am.
Haka ake so, domin wani lokaci tuntube harshe na zuwa, mutum kai magana sauri sauri, ba ka san abin da ka fada ba fa.
Na'am.
Ka gane ko? Kuma mutumin kirki shi ke yi wannan abin nan. Ka gan lokacin da magana ya tashi, in magana na da zafi, Malam Abba, emotion na da high. Ka fahimce ni ko? Emotion na da high. Wannan lokacin na mutum kana ka yi magana, amma lokacin da ka relax, ka zauna baya, ka duba abin da ka gan kamar maybe mutum ka overheat, ka overheat. To shine irin situation ga mu ta samu haƙuri in abu ya zo haka nan, mu je sannu sannu, domin musulmi mai sallah biyar, dun sallah yi ma manzon Allah tayya, mai zuwa haji, ya je, wato ya je Madina ziyaran, ya zo kuma ki manzon Allah. Malam Abba, tsakani da Allah ba mi shi. Ba mi shi. Allah ya kara muna so manzon Allah, shine kawai abin da zan kara.
Amin, amin.
Na gode maka, thank you so much, Malam Abba. Allah saka da
Brother Fuad, program ɗin nan dan Allah a ci gaba da shi. Wani program ne zai saitan ɗin nan dan Allah a ci gaba da shi.
Za mu yi shi, za mu yi shi. Fata alheri. Zaka ka samu interest ka wannan program sosai sosai. Ya salam.
Wallahi mun daɗi sosai.
Salamu alaikum. Malam Abba kenan. Na ji daɗi dan wanga das kun gan jama'a yanda yayin ga. To yanda yake kenan, abin da yasa nake son batun shi kenan. Kun ga ya gyara abin nan straight away, ya gan kuskuren shi ya gyara. Akwai wani magana na nan mutum ka yi na kai da mutum ne dan wanka ku faffadi, amma ya shiga wani ɓangaren Allah, abin da shi kawai ke da ilimin shi, shi ya sani. In ka faɗi maza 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 ka janye ka ce kamar kuskuren Allah ya fi, kawai ka huta. Allah saka mishi da alkhairi. Yanda yayi nan, kamar yanda ya ce wasu mutane bayan Allah sun kira shi bayan shirin na, cikin su akwai Malam Misbah.
Malam Misbah, kai kuma Allah saka maka da alkhairi, mutumin kirki kenan. Ya kira shi ya ce mishi, kaza da ka faɗi nan ba daidai ba ne. Amma kar ku kar ya baka mamaki, an samu wasu shedanan da yake za su ce mishi kaman daidai ne, sai kai kaka janye, kaka yi kaza. Akwai wannan mutane ba su faɗin gaskiya, ba su faɗin gaskiya, kame kame cikin lamarinsu. To wannan mutane nan kuma Allah ya sa su gane, su san kama akwai tafikin wasa, akwai wanda kuma ba wasa da shi, akwai maganan wasa, akwai maganan da ba wasa da shi. Shine ya zo wurin Allah. To inda na yi rayi da Sheikh Idris Abdulaziz kan maganan da ya faɗi nake nawo, yana zancen allantaka, ya ce Allah ɗaya ne, kuma shi kawai ya zo wurin allantaka, taimako shi kawai za ka nemi, kaka nemi na kowa. Shi wasu suka ce wai kaka nemi na Shehu, kaka nemi na manzan Allah, Allah kawai. Shi wasu suka ce wai ya zagi manzan Allah. Kun gani, kun gani wannan maganar da Sheikh Idris Abdulaziz ya faɗi na lada aka rubuta mishi, manya-manyan lada ya samu, don kana maganar tauhidi ne. Kun gan shi sa yanzu ga wanda suka kiran duka, ba wanda ya zo buge maganar nan, ba wanda ya zo. Amma muka kare shiri sai su ta tura wani audio, ah, Mr. Fuad kaza kaza. Amma ga shi nan kai saye muke son ka zo ka faɗi, domin na jijjiga ka duniya su shaida, su shaida wannan magana magana ne mai sauƙi in ka fi da siyasa da wato wani wato zafin da kake da shi tsakanin kai da mai shi. Maybe kun taba samun wani matsala jiya, shekaran jiya, sati ko wani shekaru, she ka ji wani abu ya same shi, hey, gaskiya ne, gaskiya ya yi kaza. To mutane 99% da suka soma, hey, ya zaga manzo Allah nan, ire-ire wannan mutane kenan suna da matsala da shi, suna da personal problem da shi. Su ne wannan mutane nan suke ta buga gwango ya, amma gashi nan da yawansu sun yanka ma bin nan bai fly ba, mutane ba karɓi ba, domin mutane akwai masu tunani, akwai adilai, akwai wanda yake suna da zafi. In ka samu wani problem da su, sun sake maka, amma ya zo wurin faɗin gaskiya sun faɗi maka. In ya zo wurin faɗin gaskiya, in ka faɗi, sun aje wannan nan gefe su faɗi gaskiya, su ce nan ganga abin da ka faɗi nan haka nan ne. To shine abin da ke da tsada da ba mu da shi da yawa, shine wannan abin nan da ya kamata mutane su daina, su bari, su bari. Ga wani kira kuma kan line. Kun ga yanda abin yake nan ganga ba wasa fawo, ana faɗin gaskiya ne. Inda ka gani ne da na ni dai gaskiya na san kai na, kowa san kanshi, kowa san kanshi. In na faɗi magana, to ni na yarda da maganan nan kenan. Kuma ba kan da za ka yi ka mini wani daɗin baki kawai, ba ka mini wani hujjan da ya convince na ka change hankali na ba. Ta kaka shi wannan bawan Allah zai yi wannan karatun ga da yake gaskiya ne na tauhidi, za ka zo ka juya shi, ka mai da shi tarko, ka mai da shi magana kan shi, ka ce wai shi ya zage manzo Allah Sheikh Dr. Idris Abdul wato Abdulaziz. Ta kaka za ka yadda mu kwakwalo mun ga je doki wannan maganan nan? Kai, ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Brother Fuad, sunana Ibrahim Audi, ina kira daga Bauchi.
Welcome to Cable FM, dan wana Malam Ibrahim daga Bauchi, Nigeria. A duniya kuma ana sauraron ka. Go ahead.
To, Brother Fuad, da farko ina maka fatan alkhairi bisa wannan ƙoƙari da kake na tsage gaskiya ko ɗacinta. Domin ana son gaskiya ko da wajen makiyinka ne, idan har abu ya kasance gaskiya ka yi ƙoƙari ka faɗe ta. Wannan Sheikh, wato kes na shi Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, gaskiya ne wannan al'amari da ya faru. Mu muna Bauchi, mun san al'amuran da ya faru, wato akwai abubuwa da yawa da yake ciki. Wato duk da dai shi a tauhidinsa na ɓangaren salafiyancinsa, abin da ya faɗa cewa hakan ne yana rubuce a cikin littattafansu, ya faɗi wannan magana ɗin. To amma har ga Allah, Brother Fuad, akwai lafazan da ya yi wanda ya kasance kamar na rashin ladabi, za a iya cewa dai a cikin maganganunsa. To sai haka haɗa laifin bara da na bana da na jiya da na shekaran jiya duka, ya kasance za a masa hukunci akan wa'annan al'amura ɗin. Domin Brother Fuad, shi Malam Idris, duk wanda ya san karatuttukansa, mutum ne wanda dai ba iya ganin abu ya yi shiru, yakan yi magana a kai, komi girmanka, komi mukaminka, haka komi kankantanka. Yakan yi magana akan gwamnati, yakan yi magana akan 'yan siyasa, yakan yi magana akan su ma maluma, har maluman da suke da fahimta ɗaya ma in kana bibiyan shi karatun Malam Idris, Zaka ji yana taɓa su wani lokaci. To amma Broda Fuad, idan muka duba wannan al'amari ɗin, akwai beli da shi alƙali ya ce ya bayar, amma kuma akwai wasu condition wanda har yanzu ba a gama cika su ba, kuma kamar in aka bi ta wani hanyar za a iya cewa ba za su ciku ba, sabila da kama akwai interest na wasu mutane a ciki. To kaga Broda Fuad, irin wannan kuma in dai har mutum zai ma laifi ko kuma dun kuna da saɓani a kawo irin wannan al'amarin, ko ma yaya ne dai, idan ya yi laifi a hukunta sa a kan laifin da ya yi, kar ya zamto an ɗauko wani al'amari kuma an sa shi a cikin wani abin al'amari. To kaga wannan kuma ba adalci ba ne. To shi yasa gaskiya mutane suna jinjina kuma suna jin daɗi akan wannan al'amari da ka fito kake daɗa bayyana wa mutane gaskiya na cewa akwai lauje cikin naɗi akan wannan shari'a na shi wato Malam Idris Abdul Aziz, akwai lauje cikin naɗi.
Ga wani kuma wani magana kuma, Malam Ibrahim, wani magana kuma wani ya ce wai na ce mishi hafizahullah, sai sa ya fushi da ni. Ah, wani ce Sheikh Idris hafizahullah, shi yasa shi ya fushi. Na ce me yasa ka fushi?
To Broda Fuad, hafizahullah ai bai kamata da ya fushi akan wannan al'amari din ba.
Now Ni na To ka gani.
Dan an ce hafizahullah.
Ma'anar shi shine mai Allah ya protect mutum ko? Ma'anar shi To bi ma'ana Bi ma'ana shi wannan mutumin da ya fushi da ni da yana son sharri, wato yana son wani bala'i ya sauka kan mutumin nan.
Yes, exactly. haka ne.
To ni kuma ba fata na kenan ba. Yasa na ce miki hafizahullah, Allah ya protect shi, karin wani abu ya same shi da bai mummuna abu ya same shi. Kaga hankali. Wanda ke kyakkyawan addu'a da wanda ke da mummuna addu'a, wa ke da lada?
Eh, mai kyakkyawan addu'a ya fi lada. Kyakkyawan addu'a.
Kagan da na kwashe lada na fi su kenan ko ba su sani ba fa, ina ta kwasa, ina ta kwasa lada.
Broda Fat, Broda Fat.
Na.
Broda Fat, ka san akwai wani abin da Hausa ake cewa wai kura mai tsohon laifi. Idan har ya kasance akwai wasu laifuffukan da kake yi wa mutane, to idan wani al'amari ya zo ya same ka fa, Broda Fuad, ba wai tausaya maka za a yi ba, za ka ji ana Allah ya ƙara madalla gwamma haka. To irin abin da ya faru kenan da shi wato Malam Idris kenan. Zan iya ce maka babu wani mutumi da shi bai taɓa ba. To ka gane, da wannan abun ya zo ya faru, to instead of a dinga masa addu'a ana faɗan abun da ya dace din, to sai ka ga mutum dama akwai ɗan tsohon ƙullin su, sai ya fito ya ce ai kaza da kaza ya kamata a masa kaza, ya kamata a masa kaza.
Amma kaga wani abu kuma.
Amma dai in dai fannin adalci ne.
Kaga wato wasu da suke ci ya taba sun nan, su kuma sun rama yi da sai su bar magana na wuri ko? In wani ya taba ka jiya karama, me ya kawo batun shanin manzo Allah ka doko wannan ya taba kan nan ka zo ka shiga da wani magana nan kuwa, me ya kawo shi? Kaga munafunci suke yi.
To ka gani.
Munafunci suke yi.
Eh, kaga an fake.
Da kyau.
An fake da guzuma da harbi kassara kenan.
Shi da magana. Mutum ka zo kana son ka yi magana wai in abin da nake son su ta ce wani su dai su ce kamar suna son su rama ko su yi mishi wani, suna son su shirya mishi wani abin da yake babu. She mu ce kawai ke niyyar ku kenan, amma kar ku zo ku ɓoye ku ce wai manzo Allah ya zagi manzo Allah maki mu, she ku ce mutane ba su tunani wani wasa kenan haka kawai. A ka je ka sha fura, ka ci dakuwa, ka ci tubani, ka kashi wani goji, ka tashi ka doki wayanka, ka doki wayanka ta kama ka kana kan WhatsApp, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Malam Idris Abdulaziz ya makaryacin banza wa Malam Idris babban masoyi manzo Allah ne, babban masoyi ne, masoyin manzo Allah sha'anin musulunci ne. Duk musulmi masoyin manzo Allah ne. In ka yarda musulmi ne, sai kana wanga munafunci ta gefe kana cewa yana zagi manzo Allah, ina hankalin keke? Me zagi manzo Allah ba musulmi ba ne fa, ba musulmi ba ne. To in dai kuma To wannan gwamnatin da suka kama shi da wanga belin karya da suka aje mishi, in dai su zaɓe ɗaya su amsa shin musulmi ne, inda eh musulmi ne, to sun kara karyata kamun da suka mishi, domin musulmi bai zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai yi.
gaskiya ba.
Su sake shi, karya suke yi. Kagan dan siyasar Najeriya, abin da na lura ne ba, in suna son su kama malami, su kama ka su maka tarko, Yana neman wani abu haka ya faru, sai su je su sa wasu Sai su sa wasu su ba su shawara kaman ku dai yanzu ba a kun san wannan malamin ga na farko ba barawo ba ne, ba san shi da sata ba, ka gani ko?
Yana neman hanya.
Na biyu, bai aikin kisa. Na uku, wato bai kaza. Laifin da ya kamata mutum ka yi a kama ka da shi nan bai yin wannan. Shi yasa ba su da anyan da za su kama shi. Shi yasa ko ku zo ku kawo karan ƙarya, in kun kawo wannan ba shi mu je mu kama shi. To abin da suka yi ma Dr. Idris kenan, domin ba wani anya kuma ba inda za su bi su je su kawo wani magana su zo su ce yayi wani laifi. Shine gaskiyar magana. Oh no, mun lose wannan kiran nan. Ga wani kira guda biyu nan, akwai direct call, sannan akwai ina ce kamar mun lose direct call nan kuma. Oh boy, me shi ya sake kira? To mu je kan phone lines nan mu doko wanda ke kai. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mustapha Ad, barka da yamma, da fatan ka wuni lafiya.
Lafiya kalau, ya suna, daga nake kira?
Eh, Alhaji Sani ne yake kira daga Makkatul Mukarrama.
Daga Makka. Alhaji, Makka nan ka yi tawaf ko? Domin kaka tun da kana ya kamata kana yin kowane sati fa. In ka je kai kuma ka ce Allah ya kama wanda suke wannan sharin gawo. Kai addu'a Allah ka kama su. To muna jin ka, Alhaji Sani, go ahead.
Ai addu'a sai dai mu sake yi kuma mu ƙara yi, kuma muna cikin yi ne ma kullum sai mun yi, ko da a gida muke, tunda cikin Makka gaba ɗayan ta harami ce, ba lalle ma kana cikin masallacin ba. Duk inda ka yi addu'a Makka duk hukunci ɗaya ne.
Masha Allah. Ah, Maka nan a daban daban yana akwai ana kakara maka duwan na shiga da sauri sauri. Ka san burin ba kamar wasu wurare ba ne.
Eh, ai shine nace shi zagayen Makka gaba ɗaya hukunci ɗaya ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Harami da wajen harami sai kana cikin hurumin Makka.
Eh, gaskiya ne.
Abin da kai ko da a nan gida na yi
To Alhaji, mu je kan magana mu. Alhaji, me yasa kuka je kuka ce wai Sheikh Abdulaziz Idris ya zage manzo Allah? Me yasa kuka yi haka? Alhali kun san ba haka ba ne.
Ah, to ai waɗanda suka yi wannan abu ai sanannu ne.
An san su.
Shi ka san me ake cewa, shi Dr. Idris, shi kowa yana son ya kama shi da laifi ne, a rasa ta inda za a kama shi da laifi. Shine sai wata dama ta samu. Ai na fara bayani ranan phone ɗina ya katse. Kaga dai tsakaninsa da gwamnati da farko ya yi ta wannan gwamnatin da to a karo na biyu kuma ya ga yana da right ya canja ra'ayi, ya ce a yi wadda ba ita ba. Kaga laifin shi na farko kenan a gurin gwamnati. Ita kuma ka san sha'anin gwamnati, musamman irin gwamnatocinmu na Najeriya, in dai aka samu mutum ya zama me ake cewa kishiya, ya ce kar a yi wannan gwamnatin, to idan ta samu nasara fa ba ta da abokin gaba sai shi a duniya. Ko da a can baya ya taɓa yi mata aiki, a wannan dai lokacin da ya ce ya canza ra'ayi, to za ta ɗauke shi abokin gaba. Duk wani sharri da makirci za a iya yi mishi. Kaga ɓangare na farko kenan. Sai ɓangare na biyu kuma su kuma wa'yancan da suka kai ƙararsa, akwai tsohuwar adawa, ya sha zuwa ya yi muƙabala da iyayensu a gaban sarki kuma ya yi nasara. A wata faɗar ma har iyayen su kama kuka. To kaga akwai wannan adawar tana nan tun sama da shekara 30, suna jin haushinta a cikin rayukansu. To sai suka ga to yanzu lokaci ya yi da za a yi amfani da wannan gwamnati, shi Malam Idris bai yi wannan gwamnatin ba, sai a haɗa kai da wannan gwamnatin sai a cimar mutunci. Ka ji mafarin abin, wannan abin shine guda biyu da na gaya maka, babu daɗi babu ragi. Amma ba wai dan akan manzon Allah, an saka manzon Allah ne a ciki dan a samu dama a cimar mutunci.
Gaskiya ne.
Amma ba wai a hakikanin gaskiya ba dan manzon Allah suke ba, wallahi tallahi ƙarya suke.
O, ƙarya ne.
Wallahi tallahi.
Da girma Allah
Suke.
A rantsuwan nan wallahi tallahi na nima na faɗi karya ne. Nima na faɗi karya ne. Aka kawai.
Wannan dalilin biyun da na baka shine aka yi amfani aka haɗa kai.
Na'am. Ba ka ji shirin mu jiya ba kenan, shi yasa kake faɗiwa. A jiya mun zo mun fasa kwai game da batun shanin siyasan nan. Mun fasa kwai.
Yawwa.
Shi ne kawai siyasa ne, siyasa ne. Na'am.
Malam Idris, in ka dubi rayuwarsa gaba ɗaya ya tafiyar da ita ne a da kuɗinsa. Buloniya ne fa, ba talaka ba ne ba fa, muloniya ne shi.
A ce sa ai da kaga ai she sa suka yi mishi wayo wayo na rashin adalci, suka ki bari shi ya biya belin shi, suka ce waje a kawo ma'aikatan gwamnati su zo su biya, domin sun san shi ya biya. Ka gane ko? Sun san ya biya.
Shi alkali abin da muke so da shi ya dubi Allah, ya sani duniya suna kallonsa, har a nan Kibla FM ana kallonsa.
Ya yi adalci.
Ba wai iya Bauchi Ake kallon.
Wallahi ya adalci. Domin duk yi adalci, domin duniya ka duniya mai kare wani fa alkali. Wannan abin ga da aka yin ga kai mu namban Alhaji ya yanke, sake kira. Salamu alaikum, wa ke kira?
Alaikum salam wa rahmatullah, Sheikh Malam Fuad.
Fata alkhairi, daga na ke kira, ya suna?
Daga Abuja, kana magana da Malam Yahaya.
To, Sheikh Yahya, welcome to Kibla FM.
Yawwa, ya aiki kuma ya shirye-shirye?
In gode ma Allah.
To, na ji tattaunawan ku, da Allah ina so zan yi taliki akan abubuwan da kuke yi kaɗan.
Taba in ka taba na taba ka, muna jin ka.
To, ka san shi wannan abubuwan da yake faruwa na yanzu, ka san gaba ɗaya an cire Allah a ciki, shi yasa kana ji?
Na'am.
Duk abin da aka cire Allah a ciki kuma dama ba za ta taɓa yin nasara ba. Kaga dama tun farko sun zo suna ta ƙoƙarin cewa Abdul Jabbar yayi kaza yayi kaza, yau gashi ya kasance a kansu su ma, kana ji?
Ina jin ka.
Kuma ya kasance a kansu, kuma idan suka ci gaba da buɗe wannan ƙofa to ya dinga faruwa da su gaba ɗaya, abin zai zama faɗa fiye da yadda suke tunani, ka gane? Tunda kaga abin munafurci ne dama, ba dan Allah yake
To kai yanzu yi kan topic da muke. Ka yadda wannan bawan Allah ya zage manzan Allah, shine maganan da ake ciki.
Wai ya za a iya zagi Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a matsayin sa na musulmi? Wallahi ƙarya ne. Kana ji?
Ƙarya ne, masha Allah.
Ƙarya ne. Ta za a yi yanzu duk mutumin da yake karanta Alƙur'ani, yana karanta hadisai kai tsaye, kuma musulmi ne, yana sallah guda biyar, kuma a ce wannan mutum zai zagi Annabi, ta za a yi hankalin ka ya ɗauka ne?
Wallahi ƙarya ne. Allah saka maka da alkhairi. Dan wa ka yi magana mai kyau. Shine gaskiya maganan nan. Ba ƙarya ne. Ba ka kaga da ka ji wannan dan kana kaman ba shi tare da wato Sheikh Idris Abdulaziz kan fahimta ɗaya, kana kaman ba layin su ɗaya ba ne, amma kun ga yadda ya faɗi gaskiya ko? Kun ga yadda ya faɗi gaskiya? To haka ake so mutum. Ba ƙarya ne. Kai in ka bari wato yan siyasa da yan wasanni suka samu hankalinka za su yi wasa da shi, baka gane gaskiya fa. Za ta janka ne ana wasa da kai, za ta janka ne, za ka wato kana wani abu daban ka zamani kana abin da ke make sense ne, ka gani. Amma ka samu hankalin kai da kanka, kwakwalon ka da kanka, in ka je ka kai Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Sheikh aka ce maka yana zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranka ma bata, kana haka wannan mutane nan wanda suka ce yana zagi manzo Allah nan, za ka ce suke zagi manzo Allah nan. Domin me? Ka yi da gangan ka doki sunan manzo Allah ka zo ka sa shi ka yi siyasa da shi, ka ce wani ya zage manzo Allah ba, kai ka za a ce kake zagin nan, raini manzo Allah kenan. Domin ya fi ƙarfi ka zo ka yi wannan abin nan, ya fi ƙarfi. Ita ba ka doki wato sunan manzo Allah ka zo kana wannan wasa da shi. Mutum yana nan yana wazi. Sheikh Idris Abdulaziz gaskiya wato mutum ne mai zafi, yana sakewa da zafi, amma a lot of time kuma yana cewa kamar wanda ya sake musu da zafin sun taba shi. Shi kawo wani maganganu dai tarihi da sauransu, wasu mu ba mu san gaskiyar maganan ba, amma tsakanin shi da mishin sun sani. To wa'annan na duka wani personal thing ne, ka gani. Amma wangan ga zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ba neman taimakon kowa wurin sha'anin allantaka, shaurin wa? Shaurin Allah azza wa jal.
Wurin Allah azza wa jal kawai ake neman taimako ne, shi kawai ke yi wannan abin nan. To wanganga ya kamata in kai mutumin kirki ne ka ce me, ka ce Allah ya saka mishi da alkhairi, ba ka zo kana mishi ƙarya da kage ka ce ya zage manzo Allah ba. Addu'a ya kamata ka mishi, addu'a ya kamata ka mishi, ka ce Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna doka wani kira, she kiran shi na ta cut off, ba mu sa abin da ya sa ba. Akwai wancan namban nan, mai shi try kan wannan namban nan, a kila wannan shigo, in bai sani ba ne kuma ya je nemo namban nan, ya je nemo. Mu yi ƙoƙari dai mu shigo da wani kira ɗaya biyu kuma sannan mu kulle phone lines nan. Wasu mutanen da suka ta yi muna sako suna cewa hey, suna cewa ha kaza kaza, da aka buɗe wayan ga duka sun labe suna ji, ba su su faɗi ko one word. Domin me yasa? Domin me in suka zo nan zan jijjiga su ne da hujjoji. Me shi bai faɗi wannan abin da zai faɗi nan, don nan ga gaskiya kawai zai hold. Yasa ban jin daɗi lokacin da ya kamata mutum ka nuna kai kuma namiji ne, ka kawo naka dalilan nan, sai ka je kana wani lallabe, kana lallabe labe. In aka kare kuma sai ka zo kuma ka zo kana wani magana kuma daban. Ban jin daɗin wannan abin nan. Na fi so mutum lokacin da ake magana da zaka kawo abin da kake faɗi wa cikin WhatsApp group, ka bi nan ka faɗi, ka bi nan ka faɗi, ka bi nan ka faɗi. Kibla FM an ce ka kawo, sai ka kawo. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. To wannan kira ya yi shuru, sai ya kamata mu cire shi.
Hello, Mr. Fuad. Salamu alaikum.
Ya sunanka, daga nake kira?
Hello?
Na'am. Muna jin ka, ya sunanka?
Muhammad Abdulkadir.
Muhammad Abdul Kadir.
Muhammad Abdulkadir daga Abuja.
Daga Abuja. To, dan wa, welcome to Cable FM. Duniya na sauraron ka.
To ya kyau. Alhamdulillah. Ina so na ɗan yi magana kaman guda biyu ko uku haka dai kan wannan kadiyan Amala Idris.
To. To, muna ji.
Eh to gaskiya maganan gaskiya shine maganan zagin manzon Allah directly ba za mu ci zagin manzon Allah ba, sai dai kawai yayi kalmomi masu zafi ne akan shi kadiyar Annabi Muhammadu. Kaga bai kamata ya ce ko wannan kalman da ya amfani ko kuma sai da ya jera mutanen da baya son su, ya jera Inyas, ya jera Usman Dan Fodiyo, ya jera Tijjani da Abdulkadiri. So all these mutanen nan gaba ɗayan su ya ce baya son su, baya neman taimakon su, sai kawo Annabi kuma ya sa a ciki.
Ta dan wa zai maka wani tambaya, ina so zai maka wani tambaya, ina so tsakani da Allah azza wa jal ka yi gaskiya, ka fada gaskiya.
Zan yi gaskiya insha Allah.
Kaji.
Zan yi gaskiya insha Allah.
Kai wani ɓangare kake? Kai tarika ne ko kai shiya ne ko kai izala ne?
Wallahi ni gaskiya, maganan gaskiya zan gaya masa kana ni musulmi ne kawai, ban da wani ƙungiya.
Danwa, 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 Najeriya kace kana?
Ina jinka.
Najeriya kace kake kana Abuja. Fada muna gaskiya, kai dan tarika ne? Sai ka faɗi. Allah ya nuna muna kai kana tarika. Faɗi gaskiya, in ba haka kuma ba ne asarin mota fawo.
Gani ni gani da kai muke magana fa, ina gaban ka kuma kana cin albasa da bakinka.
To
saka ka shiga zuciyar ne ka gani?
A ban shiga zuciyarka ba, ban shiga zuciyarka ba, ni ban shiga wuri, ni ba ni masu shiga zuciyar mutane. To ba ga na dawo ba, ba ga na dawo ba, dawo ba, ba ga da kai batun zuciya na dawo baya ba, ni ba ni ban shiga zuciyar mutum. Na'am.
Me na ga maka? Nace maka ba, ai nace maka bai zagi Annabi directly ba.
No, na ji wurin da kayi magana, na ji duka, amma ina so ba ka kai musulmi ne kawai.
in gane
To kana ɓangaren mu kenan, ni kuma musulmi ne kawai. To kaga tun da baka cikin tarika ko baka cikin shiya ko izala, wannan tambayar ba zan yi maka ba. Ina neman wanda ke wannan kungiyan na shi mishi tambayar nan, kai dai ka tsira.
Yawwa, amma ni a matsayin na musulmi da damar da zan yi magana akan magana.
Dole, dole, dole ne, dole, dole.
Yawa, shi ne ya maka ni a wurina ba wai ya fito ya ci Annabi kaza ba ne, amma akwai kalman da ko babanka ne ko wani a gidanku ba za ka ga saboda girman sa ba za ka gaya mishi ba. Kuma ka sani lalle babanka Allah ya fi shi, ba ka zo ka sami babanka ka ce mishi baba Allah ya fi ka, ba ka sami, ba za ka ce mishi ba ko a bayansa.
Oh, ni na faɗi Allah, ni na faɗi ma babana, ni na faɗi mishi Allah ya fi shi. Kai, wani magana kake yin nan?
Ni Ka fahimce ni mana.
Wallahi ni na faɗi ma babana kai yanzu na yan kira shi Man Allah fi ka.
Fahimce ni mana.
Aba, yi magana, yi magana, muna
Ka fahimce ni mana. Yani yanzu ni da kai, ka ji mana. Yanzu ni da kai, in ka gaya min ba zan damu ba, saboda ka gane ko ni ba kowa ba ne, ka gane ko a wurinka.
Ina ji. Ni yanzu nan zan kira mahaifina.
Kai kuma
Zan kira shi kai tsaye.
mana, Mr. Ford, fahimce ni mana.
Zan kira mahaifina kai tsaye yanzu nan, ka ji.
Fahimce ni
Yanzu nan zan kira shi. Kada yi magana ma, ni zan kira shi. Yi magana.
Ka kira mahaifinka yanzu da sai ga mishi. Na ce za ka kira mahaifinka directly yanzu aka ga mishi ka direct?
A direct zan ga mishi.
To me zai waranta ka ga mishi? Me zai waranta ka ga mishi haka din?
Domin Ina son ka gane kamar wannan ba wani abu ba ne.
What will warrant?
Kaka ji tsoron faɗi ma mahaifinka wannan maganan nan kina shine magana. Ka ce ma mahaifinka Allah ya fi ke, sai ka ji tsoro? A ba. Na'am.
A'a, ba wai nace maka na ji tsoron gaya mishi fa. Nace maka ba, baran zo ka in samu mahaifina kawai. Ka gane ko shi mahaifina ya san Allah ya fi shi. Ka gane ai. Ba wai ni an sa zan gaya mishi wane baba Allah ya fi ka. Ka gane ai. Akwai magana da zaka wa mutum ka ci ka zaka akwai abin da ake, akwai magana ladabi ai a rayuwa. Akwai ladabi da zaka yi.
Idan ka ce ma babanka Allah ya fi shi, ba kai ladabi ba.
Ko a ina A'a, ka fahimce ni mana. Ina kai you are trying to irin ka sani a wani wuri akan a wani kona haka. Ka gane ba?
A'a, ban saka wani corner ba.
Eh.
Ya kuri. Dan wani ban saka corner ba.
That's right. Abin da ka so gane ba, ka zo ka samu mutum directly kawai haka, gane ko, kamar mahaifinka.
Na'am.
Wannan na kawo maka example ne fa da mahaifi. Ka gane ko? Don bana so ina ba da example da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ni annabi ba na shiga lamarinsa, domin na shiga lamarinsa na san zan shiga damuwa.
Na gane.
Ka gane ko?
Na'am.
Don
Mun gode maka dan wannan da kira. Thank you so much. Dan wannan ni dai gaskiya kun gani inda ni nake samun matsala da wasu mutane kenan fa. Inda nake samun matsala kenan fa, jama'a. Gashi ne yanzu ga dan wanga yana batu wai baka ka ga mahaifinka nawa ka ce mishi kaman Allah ya fi ka. Wai baka ka ga mahaifinka kawai ka ce mishi Allah ya fi shi. Ni wannan magana nan, wani irin wannan magana nan ni ban gane ba. Ni na yin gama mahaifina haka nan. Ni na yin gama mahaifina haka nan yanzu yanzu nan. Sai sa irin wannan maganan nan a ajiye shi nisa. Wai baka ka zo ka ga mahaifinka ka gan shi kawai ka ce mishi mahaifina, ka ce mahaifi, wato Allah ya fi ka. Wai wannan abin yana da nauyi, na nauyin shi bai da wani nauyi. Gani yanzu na tsakanin da Allah, mahaifina na kira shi ya doki phone, zan yi magana da shi. Salamu alaikum. Kuna jin shi da nisa ko? Domin connection nan ne. Na kira shi ne mahaifina. Mahaifina, ina so in gaya maka kamar Allah azza wa jal ya fi ka. Ya kake, ya abin ya taba ka?
Babu shakka magananka hakikan haka nan ne. Allah ya fi kowa.
To wannan magana da na kira ka kai sai ba ka san zan kira ka ba, na gaya maka ya dame ka?
A bai zo min damuwa ba.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Thank you so much. To mahaifina kenan nan na ga muku ba mu wasa, wani magana na bar fadiwa. Kun ji shi ko? Sai sa ka zo wani abu na nan in batun Allah ne, in zancen Allah ake yi, aka ce wai in aka gama Allah wani abu, aka ce batun Allah ne ko manzon Allah, bari batun mahaifinka ka je ka aje shi wani wuri. Batun Allah ake yi, bari batun mahaifin nan ka aje shi wani wuri. Ka kira mahaifinka ka ce kana son ka gaya mishi Allah ya fi shi, sai ka ce wannan zagi ne, wannan kuma yana da cin mutunci ne, wannan ka rena shi kenan, ba gaskiya ba ne. In dai mahaifinka nan ya nuna da tauhidi, sannan kamar ya gane Allah da kyau, bai wannan tunani, bai yin wannan tunani samani kamar ka rena shi sam ko da wasa. Allah ka ce fa ah, shi ne Sheikh Idris Abdulaziz ya yin nan ya faɗi, kuma gaskiya ne. Ba wani batun wai baka ga ma mahaifinka kaza. Eh, ni kuma na so kaman ya ajiye manzon Allah in a separate discussion. Yes, amma in ka fahimce maganar shi nan da kyau, ka gan kuma kaman bai da wani intention sam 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 ko na kusa ya get negative. Bai da wani intention. Wurin nan da key wurin ya kamata ka duba. Key nan kenan inda magana yake kenan. Shi yasa yanzu ga in dai mutum ka ce bai zage manzan Allah ba, bai rena manzan Allah ba, to an kare magana. Amma shi ka kawo min batun mahaifi, batun kaza, batun kaza, wurin na magana yake fawo. Kaga an ka answer main question na adalci na shine magana na farko na.
That's it. An kare. Mun doki kira guda biyu kuma mu kara. Sannan mu sallama da mutan duniya da wato suka ji gaskiya on Cable FM. Nan ba kame-kame, ana faɗin gaskiya ne, komin dacin gaskiyan na shi an faɗi. Komin dacin gaskiyan shi an faɗi, ka ji da kunninka. Ka ji da kunninka. Ka gani ya sa wato wani batuwe mahaifinkan nan, malam, in ana batun Ubangiji Allah Azza wa Jal da wato manzan Allah, bari batun babanka, bari batun babanka, bari bari bari, kaka kawo su cikin wannan discussion nan. Kar ka ce wai in ka gama babanka kaman wato Allah ya fi shi, kaman wani kare na shi kenan, wani magana kenan. He? Ba reni ba ne, babanka ma ya kamata ya san kaman idan shi na yana da ƙwaƙwalwa. Babanka ya kamata ya san wannan abin ne, kaman dan shi na da ƙwaƙwalwa, yana da wayo. Zai gode ma Allah ne kaman dan shi na da irin wannan wato. Don wani abu ne da yake straight away, ba wani comparison cikin wannan abin nan. Ka gama babanka Allah ya fi shi, ba abin ban tsoro ciki, ba wani nauyi ciki, wani abu ne da yake gaskiya ne karara. Duk baban kuma da yake ran shi ya bata kamar ka faɗi mishi wannan abin nan, to maybe bai fahimci abin da kyau ba shi da kanshi, amma inda ya fahimci, a bai fushi. Ko cikin bacci ma ne ya tashi ka ga mishi haka nan, baba, Ubangiji Azza wa Jal ya fi ka, ina fushi ciki, ina zagi ciki? Ba zagi ba ne, ba hushi ba ne, ka faɗi mishi gaskiya ne kawai shi ka huta. To irin wannan magana na bar juzun shi as example. Ka kawo mini wani magana daban mai nauyi, ka kawo mini wance babanka ko ummanka lokacin da ake magana Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina suka zo cikin wannan maganar nan? Kai da kai guda guda kace ji inda abin da ke da ban mamaki ne, dan wannan da ya kira shi da kanshi fawo nan ya ce wai me yasa aka kira sunan Shehu, shehannai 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 aka sa annabi ciki? To kai kuma me yasa ake batun Allah da annabi kuma ka kawo misali da batun babanka ciki? Me za ka kawo wannan misali aka maka fara cikin wannan tarko? Sai mu ce kai kuma kai reni kenan, kai kuma kai zaki. Ba ina farewa ba no, irin fahimtan kan nan sai a ce kai kuma kai maganan batanci. Domin me? Ana batun Allah da manzo Allah, ka zo kana ka misali da mahaifinka, ka zo kana ka misali da shi, shi kuma ya zo in kai wasan dai Bauchi kake, ka kuma shan zo an hadduke ka wuri da shi sa abin da ke cikin ne gaskiya fadiwan shi na da wuya, ba kowa ke ya faɗi ba. Wasu sun san gaskiyan nan amma ba za su faɗi ba, domin me? Sun kosa cikin wato siyasa, sun kosa cikin siyasa, komin su siyasa ne. Sabanin da ke tsakanin su da wani ya sa ba su yi adalci. Shi yasa duk lokacin da mai shi in ya zo ya fada cikin wani irin wanga tarko, sai su mata su mata kai, su ci ciro abubuwa dai, su yi dabara dabara, su ce wai yayi kaza, ma dai ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. In rashin adalci ya fito ta dama, ka ce an yi rashin adalci. In ya fito ta hagu, ka faɗi, ta tsakiyan kuma ka faɗi, ba kai free ba, hankalinka kwance. Amma ka ƙananan munafunci, ka ce wai tun da ka faɗi nan bari ka shuru ta wanga ɓangare. Wa ya muku haka ake yi? In ji wa? Ga dan mu Brother Ibrahim daga Bauchi. Assalamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
To mun doki wa'annan kiran da suka shigo duka, kai kuma ka yi haƙuri ka hold pointin da kake da shi duka. Ina son ka deliver wa'annan pointin nan, sannan mu zo mu sallama da mutan duniya on Cable FM.
Go ahead. Kuma ina ce kaga wani dan wanda ya kira daga Abuja ya zo misali da mahaifi, kaga ya ce wai ka gama babanka Allah fi shi, misali wai ba ladabi ba ne ba, bai da kyau, bai da kaza. Na ce mishi wani magana kenan, ni na kira mahaifina kai sai na gaya mishi, kaga ran shi ya bata, kaga ya fushi.
A Brother Fuad, wannan ai misalin da ya ma, in dai har ya kasance magana na gaskiya ne, ai mahaifinka sai dai ya farin ciki ma, tun da ya riga da ya san ba ɗaya suke ba da Allah, ya riga da ya sani kwata-kwata ma wannan haɗin ma Brother Fuad bai kamata ma ya yi ba. Ai da mahaifi da Ubangijin da ya halicce ka, shi in ka gaya masa ma kaman ka daɗa wa'azantar da shi ne a game da abin da dai ya sani, ka daɗa tuna masa. Haɗin ma ba ɗaya ba ne, Brother Fuad. Gaskiya ne maganan da ka kusan karkarewa da shi na cewa shi gaskiya koma a wurin wane ne, wato adalci ana so a kwatanta a yi ma mutum. Kuma ko ma wane ne.
Sai ta Brother Ibrahim, na kira mahaifi wato kai sai na jefa mishi maganan nan domin mu duba naturally yadda zai react. Ka fahimta ko? Sai na jefa mishi wannan magana, sai ka ga yadda ya react. To na nuna ma wannan dan wannan kamar wannan tunanin ne ta kan shi ya da wannan tunanin nan.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad. Kaga adalci wato kare kasance yanzu ni abin da yake dan daure mun kai a shine ɓangaren su Ahlus Sunna din, ɓangaren especially su Malam Idris din. Wato akwai lokacin da irin kusan wannan abun ya faru da wani malami, amma ba su fito suka nuna cewa ba a masa rashin adalci ba. Kaga da yanzu ya faɗo akan nasu kuma sai suka fito su suka nuna cewa nasu bai yi wancan al'amari ɗin ba. To kaga wato rashin adalcin da kake kira ma kullum wato a kwatanta ɗin. In yau kana ganin ba naka ba ne, to wataran zai iya faruwa akan naka. To kaga idan kai adalci ba naka ba, idan naka ya zo, to kaga mutane ma da su ce wane ya yi adalci. To mutane dai mu kasance masu yin adalci wa juna, ko da aƙidan mu tafiyan mu ba ɗaya da kai ba ne, idan abu ya kasance ya faru, to mu faɗi iya exactly abin da ya faru. Ta misali lokacin da ake ta kadiya na Sheikh Abdul Jabbar inda ake magana, to din ya zagi malamin ku, sai ka fito ku ce malamin mu ya zaga, ya zagi Ibn Taymiyyah amma bai zagi Annabi ba. To ka gani sai a yi masa hukunci akan ya zagi Ibn Taymiyyah. To haka yanzu na Idris sai a ce ya zagi Shehu Ahmadu Tijjani, ya zagi waliyan Allah, a masa hukunci akan ya zagi waliyan Allah, amma ba wai ya zagi Annabi ba. To wannan, Brother Fuad, shine adalci. In kuma za a yi adalci, to da a zauna gaskiya lafiya ga dukkan aƙidu, ga dukkan fahimtu da kuma dukkan ma wani wato firƙoƙi da muke da suna addinin Musulunci.
Beautiful. Kuma maganan kanga duka ya shiga cikin abin da na fada wato severally, cewa musulmi mai sallah biyar wanda ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke hajji, yake zakka, wato zuciyan shi kiyayya manzo Allah ba shi cikin, bai yiwa bai shiga, bai yaki manzo Allah. To shi na sai kan baka na kan wannan abin nan, domin in dai ka ce mai shi dai ya yi wasu rashin fahimta cikin wani magana, wannan daban ne, ka gane ko? Amma musulmi duka komin irin kurakuran da zai yi dai, in ya zo wurin manzo Allah, zuciyar shi yana so manzo Allah. Yana ka ni fahimta nake nau, fahimta nake nan na sai kan dindindin, ka gane ko? Amma wasu kuma na nan hankalinsu wato ya zama na su ramuwa kawai suke nema cikin rayuwarsu. In an yi maka ba daidai ba, sai je samu wani daban, sai ka ji karama kan maka mishi kariya. To mu doke shi kai da aka yi maka ba daidai ba, haka ne ba daidai ba ne, ka gane? Sai ka je kana ƙoƙari ka kwaba ma wani yin wannan abin na ya dace? Ai bai dace ba. Ba excuse.
Bai dace ba.
Ba excuse wurin nan sam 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 sam.
Ka gane ko? Shi yasa abin da ya kamata ne kai dai ka ce nan ga ba yi daidai ba, nan ga kuma da ba yi daidai ba, ce ba yi daidai ba ka sauri nan. Amma kai ka zo ka ɓoye ka ce wangan ga a shi Sheikh Idris Abdulaziz, sai ka zo ka ce ya zage shi ne, ya yi kaza, alhali ka san cikin zuciyanka karya kake yi, ka san bai zage manzo Allah ba, amma kana gan kamar an yi maka wani rashin adalci jiya, ko kana gan kamar ka samu sabanin karatu tsakanin ka da shi jiya, sai ka zo ka labe bayan wannan, sai ka ta yadawa ka ce ya zage manzo Allah. To shine 99.99% abin da suke yi ma shi wannan bawan Allah Dr. Idris Abdulaziz kenan. Dukkansu sun san karya ne, kuma 99.999999% kenan sun sani kamar karya suke yi, shari ne suke yi, amma suna dai jin daɗi ne dai, suna jin daɗi ne dai kamar an jami an kama shi ya an kulle shi wani wuri. A wannan kiran ga da ke zuwa number America ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bari mu connect mai shi mu ji shi da kyau, muryan shi na nisa, ya hold on, kar ya dibiya, za mu sa shi mu ji da kyau. To dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Sunana Umar, ina kira from New York.
To Malam Umar, welcome to Cable FM. Duniya na sauraron ka.
Yeah, thank you, my Yeah.
Go ahead.
Ni wani dan tsokaci zan yi, ko kuma in ce karambani.
Na'am.
Ina wani dan wanda ya kira daga Qatar.
Na'am.
Wanda ka yi mai gyara ko kuma ka jawo hankalin shi ya janye wani magana.
Na'am.
To, a gaskiya ni a nawa tunani fa, a nawa tunani, wannan abin a hakan bai wadatar ba. Na ce bai wadatar.
Me kenan shi, menene bai wada? Na'am.
Shi maganan da ya yi kan cewa wai ya janye, ya janye.
Na'am. Wannan rantsuwan da yi.
Ina ga kamar a'a, rantsuwan da ya yi game da shi Dr. Idris akan har cikin zuciyar shi ya sani kamar bai kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bai so, Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan kazafi ko kuma ce karya kenan wa Dr. Idris ne. Shi yasa a wanni a gani na ba laifi tsakanin shi da Ubangiji ba ne, laifi ne tsakanin shi da Dr. Idris. Wanda ya kamata ya kira Dr. Idris ko ya wani ya yi on behalf of shi, sako ya kai zuwa Dr. Idris, Dr. Idris ya mai ya yafe mai. Ni a nawa gani na kenan. Ni a nawa tunani. Domin har in zaka iya wa kamar tuguma ne. Babban magana ne da
Sosai sosai.
Babban magana ne. Ka sani har cikin kai yayi rantsuwa fa kai kuma wai in ban abin nan ba kaman ya samu hasarin mota ma.
Kai, kai,
Ya je tufa. Shi yasa bayan ya roki Allah gafara, the listeners to me ya kamata Ya exactly.
Je wurin Dr. Idris.
Exactly. Ya je wurin Dr. Idris ya je roke shi, because shi yayi ba mahalicin shi ba. Na Allah ne, Allah tsakanin kai da shi fo alhamdulillah, Allah ya kai karo ka ana kyautata zato Ubangijin Allah ya yafe maka.
Yafe, haka ne.
Amma tsakanin kai da mutum, malamai sun karantar da mu, Allah ba zai yafe maka fashe shi wannan mutumin da ya yafe maka.
Za mu share wannan advice kan ga da shi.
Bayan wannan kuma Bayan wannan kuma Dr.
Kwarai, ƙwarai, na'am.
Fuad, akwai wani kuma shi kuma wani dan uwa, I think kamar shi ne na uku wanda ya sauka yanzu ko na biyu. Ina kyautata zato ba aushe ne. Muna on the same page kamar Dr. Idris, muna kyautata zato ba maki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da kyau, haka ne.
To it means ba zai muna na kalma zuwa ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To in an ce ko ya lissafa su mutane da ake kyautata zato bayan Allah ne su yi wa musulunci hidima, ya ce ko su kamar bayan ya lissafa su ce ko manzon Allah ko da ya faɗin nan ya je ya samu interpretation Hausa, ko nan alamu ne ke gwada cewa kamar shi wanda ya faɗi da ƙarshen nan ya fi ƙarfin wa'anda ya lissafa su da farkon nan.
Haka ne. Haka ne. Fact.
Shi sa ba kaskan wannan kunnen ba ko ne na kaskantarwa ba, ko ne na daukakawa. Ko wanda ya fi ku, ina fatan yan waye za su mini afuwa, ko wa'anda shi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ya fi su ma, shi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba za a nemi buƙata a duniyance hakkin Allah ba za a roki hakkin Allah zuwa ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shi yasa a Hausance ina kyautata zato Bahaushe ne, dan Najeriya ne. Ya je duba dictionary Hausa, ko wannan ba ko ne na kaskantarwa ba.
In bai sai dictionary kuma je Google, free ne, kyauta.
Exactly. To, ko ne na karramawa ko daukakawa, wani ya fi wani, ko wanda ya fi ka ba za a nemi wanga a burin shi ba. Shi yasa ni kuma contribution da nake da shi zan baki na Dr.
Thank you so much. Mun gode maka ƙwarai dan wanmu daga New York. Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Maganar da dan wai zo faɗin nan gaskiya ne. Maganar nan gaskiya ne. Duka kun ji. Zuciyar mutuwa kan don kaka shiga wurin nan. Kaka shiga wurin nan. Domin Azza wa Jal shi kawai san wannan wurin nan. In ka shiga wannan wurin nan ka je too far. To shine ya ba Malam Abba shawara. Kuma Malam Abban nan wato wani dan wani da yake bai da girman kai, bai da girman kai, very easy person ne. Believe me, advising da dan wanga ya bayar, in Allah ya sa Dr. Idris ya samu kanshi, ya kira shi, ya yi wannan abu, kuma Dr. Idris ya let it go, ya let it go. Domin je ca nike cewa kamar wasu wani wurare wani magana na nan da ka wurin nan, no, shi ka fita ka saya wuri, saya wurin ka yi free. Ni yanda ni nake ke nan, in muka ka wani wuri, in ka kawo mini abin da yake sha ni wani allantaka ne, ban shiga wurin nan, ban shiga wurin nan. Na sa inda nike nan, shan ce to mu zo gefe, in kana so mu yi zance ra'ayinmu she mu zo mu yi. Amma wani abin da yake na allantaka ne, a ina ya zan je wurin? To shi yasa mana abban nan, saboda yanda ya yi zafin da bai process wannan moment nan da kyau ba, shi yasa ya ce daga baya ka ji hankalin shi yanka maka, ashe ya faɗi cikin gulbin nan, ya faɗi. Amma dai shi da kanshi ya fahimci abin duka. Ina ce ya yi abin da ya kamata, ya yi abin da ya kamata, very important, domin sha'anin allantaka da mutum ka bari. Yanzu ina ce ya bayyana karara, duk mutumin kirki adili ya fahimci kaman Dr. Idris Abdulaziz babban masoyin manzan Allah ne, masoyin manzan Allah ne. Ka je ka gan shi dare da rai, in da ka je ka ce wai za ka yi wani kwankwanto imanin shi, wannan ka je wani wuri, wurin kuma allantaka ne. Amma dai in zai za ka yi aiki da iliminka, ka san musulmi ne, ka san kuma masoyin manzo Allah ne. Akwai ilimin allantaka, kwankwanto da yake baka samun komai ciki, Allah kawai sani. Amma ka use common sense ka, kwakwalwanka kawai, ka je ka gan Dr. Idris Abdulaziz daga Bauchi, ka ce wai makiyin manzo Allah ne, bai so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi shi dai kai ka zama mugu dan siyasa wanda yake zuciyanka baki, da yake in ka samu saɓani da wani, kowane irin shari zaka kai mishi. Irin wannan mutane su za su yi wannan abin nan, ba tsoron Allah. Amma dai zuciyanka yana da kyau, kana ka disagree da wani, ka ajiye gefe, ka mishi adalci, to ka san kamar masoyi manzo Allah ne. Ko ya za yi magana awa ɗaya, sai ka ce ka cire na minti 5 baka ji daɗin shi ba, to sauran 55 minutes nan duka ba ka gani ba, ba ka ga wannan ba, aka ga wannan kuma. Amma in dai mutum da yake ya niyya bai maka adalci, minti 55 minutes nan bai magana shi, biyarin na wurin nan sharin yake sa wurin zai saya. Inda kai wani zafi ka overheat kadan, wurin zai saya. Inda kai magana kuma yayi kamar yana da broad meaning, shi kama wurin, shi lankwasa, shi je kasu nan manzo Allah saka ciki. Amma mutanen ga kai kai kai, mu ba mu son haka nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wasa da shi haka nan. Haka kawai wannan bawan Allah masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka je kuka shirya abin ga kuma kuka zo kuka kulla mishi.
Aka kama shi aka ji da shi kurkuku. Sai ku zo ku sa wani fullanku ku yi hakan ga kuna sai kuna cewa kawai ku ne masoyin manzo Allah ne. Ku wanda ka kai ma wani sharri da sunan manzo Allah aka kulle shi, ta kaka kaza ka zama masoyin nan. Ka ci dai nasarar sharri na duniya dai, shi kai ka faɗi. Ka ci nasara na sharri na duniya. Amma fact, gaskiyan maganan nan, gaskiyan maganan wannan soyayyen manzon Allah da ke cikin zuciyar mai shin nan, baka ka cire wannan, baka samu wannan nasara. Shi yasa wani aiki ka yi, ka aikin banza. In ka yaudare wasu mutane kidayayyu ne, to kai da su yana kanku. Amma adilan duniya da suka san musulunci da musulmai ba za su ga wannan bawan Allah su ce maki manzon Allah ba ne. In dai ka kawo ni magana daban, to an ya saurara wannan shi a ba da ra'ayi. A nan ai malam ya ce kaza ma kaza ka wani magana daban ke nawa. Amma ka zo ta ɓangare maganan da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz ya yi, ya ce ba neman taimako na allantaka yake nufi wurin kowa shi Allah Azza wa Jal. To manyan-manyan lada Allah ya rubuta mishi. Tauhidi kenan, wurin nan ba shiga, wurin nan ba wasa da shi, wurin nan ba buga ƙwallo, ba wasan ƙwallo wurin nan, ba zancen ra'ayi wurin nan. Wurin nan da an ce maka zancen tauhidi ne, sai ka ce Allah kawai. Kaka yi rigima kana son ka nuna kamar kana da ilimi. Wani problem kenan, wani na so nuna yana da ilimi, sai sa an ce mishi tauhidi ma ne, shi yayi ƙoƙari na so ya je ya hakan ga hakan ga wuri domin ya je ya nuna wani wanga wurin nan. Alhali an ce maka batun tauhidi ake yi, amma sai kana son ka nuna ilimi. Mala ilimin ka yana da adadi, yana da limit, yana da wani topic da yake zaka ka showcase. Kamar misali an zo ana wani gadama ka wani wato hadisin da yake suna nan bibiyu, kagan kai ka ce ga yadda ka fahimce shi, yadda ka fahimce shi. Tun da kake ka taba jin musulmai an zo ana wato a mukabala ko tattaunawa na saɓani kan tauhidi? Ha, duk musulmi da kaga same su suna wannan jayen nan, cikin su da ya karkace kadan, amma dai duka suna tsaye yanda ya kamata, ba wannan gadama yi. An ce maka tauhidi ne kawai, shi ka ce Allah, abin da zai fito bakinka kenan. In dai an ce maka tauhidi, shi ka ce Allah kawai. ‘Yan sannan kenan, domin ko menene in dai tauhidi ne, the answer is me Allah. Ko an doki awa ɗaya aka maka fassarar shi, ko awa 10,000 years aka yi maka zancen tauhidi, in aka ce ba da amsan nan, su amsan da zaka ba shine Allah. Kagan shine guda ne shi kadai. To ta kaka za a ce maka kaman ba neman wani abu wurin kowa na lantaka shi Allah, sai ku zo ku bi ciki, sai ku zo ku ce wai an yi wato wani magana da bai dace ba kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin ya yi wannan abin nan. Get out of here. Ku je ku yi bacci, ku je ku yi bacci. Gashi an buɗe layin ga ba wanda ya zo ya zo wani magana ya nuna kaman Dr. Idris ya yi wannan abin nan. Ba wanda yake ya zo wannan abin nan. Domin me? Nan duniya za su ji, masu hankali, masu tunani za su ji, za su auna. Ka gan kamar sharin bai aiki nan ganga. Amma in ka tafi cikin wani WhatsApp group, wani wuri ka kani ka je kana yin, sai kana gan kaman kana wani magana, sai ka samu wasu kidaye mutane. Amma nan kan an tanka dai maganan kan nan, a nuna maka kaman guban magana ne na sharri, ba gaskiya ba ne, ka sani. Shi yasa wasu na nan in muka kare shirin suna aika mini wani audio, suna son su nuna kaman abin nan kaza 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 kaza. Ni dai ban so, ban so, ni ban so wannan abin. Na fi son ka fito, a fito duniya a zama alkalai a ji magana, shi na fi so. Amma wani a haka haka da ban so wannan abin nan. Duk wannan batun al'umma ne, a fito da shi fili. Wani ya yi mini magana a kafin mu zo mu yi wannan tattaunawa ga wai shi Mr. Fuad, za ka karanci da Allah kaman shi Malam Idris yana kaunan manzo Allah kuwa? Da ce kaga wannan ya tashi bacci, ina mini wani few hours ya tashi bacci, shi sa bai ji duk wata mai da yake bi abin da ni na rantsi da Allah, kuma na yi rantsi da Allah, tsakanina da Allah na yadda Na ce na rantse da girman Allah Azza wa Jal, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yana ƙaunar manzon Allah, bai kin shi, kuma bai ya zo zauna ce wanda ya zo yi magana ya kaskata manzon Allah ko ya zage shi. Never ever. Shi sa irin wannan tambayar na ban so in ji kuma. Sai dai kana so ne ka je ka sake jin shirin ka ji na faɗi. Na faɗi magana, ina sai kan bakana. Ina sai kan bakana na faɗi. Wani ya kira kan la yanzu nan. Mun ji wani magana, wani kara su guda. To, machine ya drop, ya drop. Mun ji wani kara na ji kuma shiru. Ban son wannan tambaya ta mai mini wannan tambaya kuma. Brother Ibrahim, ka kuma kaka mini wannan tambaya ka kuma. Kaka zo ka ce mini wani rantsuwa kan wannan magana. Ban so. Na yi rantsuwa na kuma na sai kowane condition ne ka dibiya. Ai mutum idanun da Allah ya baka ga mutum, idanun da kake gani da shi, kana ji, da kunnuwan da kake ji da shi. Duba, in ba ka yi aiki da su ba, kana da laifin Allah. Na'am.
Brother Fuad, to ni dai shawari na daga ƙarshe shine su maluma, tunda yanzu dai kaga kamar za mu yi cewa dukkansu sun ɗana wa junansu tarko ne, to kaga sai su dinga kiyaye maganganun duk da za su dinga faɗa a wajen wa'azuzzukansu da sauransu, domin wato ka san shi dama aka ce wai ramin mugunta in da ka gina, ka gina ƙarami, domin in baka sani ba kai da ka faɗa. Sun gina ma wasu sun faɗa, to su ma yanzu kuma an gina musu. To kowa sai ya kiyaye irin maganganun da zai faɗa, ya dinga adalci, ya dinga adalci, in dai har da adalci.
Wannan maganan ganga kana yin shi bibiyu, kana yin shi bibiyu, fito fili. Wannan wato abin da ake ciki shi wannan kana wani kame kame kadan kadan cikin magana ka fahimta? Ni kuma ina son ka fito fili.
A wai nufi na maluma, Brother Fuad, maluman tun da kaga yanzu sun koma sharri wa junansu, to sai mutum ya rufe kofan ma da za a masa sharrin, ba sai ka yi ba balle a ma sharrin. Wannan kofan da suke bayarwan ake musu sharrin sai su rufe. Shine ni, Brother Fuad, shawarin da dan ba su, su dinga yin magana straight forward, kar su dinga magana mai wato harshen damo wanda ba za ta bata da fassara straight forward da iya samu a laɓe a jikinta a musu sharri.
Wannan maganan Dr. Idris Abdulaziz straightforward ne, ba wani straightforward magana ne. Inda ka ji magana nan da kyau tun farko har ƙarshe, straightforward ne. Ni na kaga farko da na ji, farko da aka jefa wani kankani na ji gaskiya na get a little wani a little bit confused, na ce kaman kai kaza kaza. Amma da na ji maganan nan da kyau, da ya zauna ya yi magana ya kare, kuma ya ce wasu kasu zo su doki magana su je su mishi shari da shi, shi kuka je kuka yi ba ku gyara ba. Brother Ibrahim ya ce ka ku je ku yi, sai ku je ku yi. Shi yasa shi magana ce da straightforward ne.
Gaskiya ba su kyauta ba.
Domin tun da ma inda tsoron Allah na jikin mutane, da ya ce ma kar ku doki magana na ku je ku mini shari da shi, wurin kawai ma ya kamata ma ku kara fahimta ma abin da yake nufi kenan. Ka gane? Ina gaya muku kar ku je ku doki maganar shi ku je ku mishi mummunan fahimta ko mummunan fasara kenan. Wannan mutane shi suka ki ji wannan magana, su suka ci gaba, suka je suka yi wannan aikin banzan nan na mishi sharri. Kagan ba su ba shi wato the benefit of wannan maganan da ya ce musu kar ku je ku yi. Ya san kama ai akwai possibility wasu sun yi dabara. To in za ka je ka yi wannan dabarar ne, sai ka ji mutum ya faɗi hakan gama, ya za ka yi? Ya kamata sai ka janye ka ce a abin da yake nufi ne, ya emphasize kenan kaman ga abin da yake nufi, bai nufi wani mungun nufi. To amma sai kuka kiya. Brother Ibrahim, ni ma shawara na ne, in mutum ya yi magana ku ajiye magana shi inda ya yi maganan nan, ku bar hadawa. Ni ma shi ne shawara da nake baku, shi ne gaskiya magana.
To, gaskiya ne, Brother Fuad, a bar haɗa magana haka, su ma maluma su bar har haɗa maganganu duka dai, sai a kiyaye yin sharri wa juna. Magana na gaskiya kenan, don idan har ba a bar haɗawan ba, kowa zai fake da yanzu kaga Brother Fuad, da bai kawo yannan shehunai ɗin ba wanda ya faɗe su, ka gani da ba za su fake da cewa ya ƙasƙantar da ma'aiki ba. To shine shawari din, in zai yi magana zallan shehunai, sai yi magana akan shehunai. In zai yi magana akan fiyayyen halitta separate, sai ya akan fiyayyen halitta.
Amma Brother Ibrahim, ni dai ga abin da nake fahimta, Kana ji?
Yanzu ina ji.
Yanzu abin da ni nake fahimta ne, yanzu abin da na kara fahimta da kyau shine in kana cikin wato Tijaniya ko kana kan, bari mu doki wannan kiran ga wani few bonus calls na ganga real quick. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Adams ke magana.
Daga ina?
Na'am, daga southern part of United States of America.
Welcome, dan wayi magana, duniya na sauraron ka.
Thank you, thank you very much. I think Brother Fuad, ina jin wanga issue ga na ga passion da kake da shi kai fa, kuma totally I'm with you 100%. Abinda kake faɗi duka you are on point. Kan batun cewa an san ba nufin shi kenan ba. Ka fahimci ko? Sun sani sarai to, amma abin da kake son ka understand ne, no matter how you stretch this thing in there, there is some political undertone. Wannan no doubt about that. An kama shi ne kawai saboda a police wasu. Saboda shi ni na tun read scenario nan duka. Na understand abinda aka yi mai ga ba komi yasa aka yi haka bane.
Siyasa
An yi ne saboda a police siyasa ne, in ba ka ba, kamar yadda ka faɗi. Kamar yadda ka faɗi. They know very well kaman ba manufan shi kenan ba. Kuma shi da kanshi da ya yi maganan ya san kaman an ya mai sharing, shi yasa ya tun put wani caveat wurin. Ya ce ka ku je fa ku je ku juya magana na don kun saba ku ce ha subhanallahi, wai annabi ya faɗi, shi da kanshi ya faɗi.
Azo kan TikTok, kan TikTok, inna lillahi, kan TikTok zaka ji wani abu da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In karyawo za a yi karya da magana
mutum. Kuma ni Brother Fuad, abu guda ni kuma kake burge ni, I mean your I mean principle, your principle, because na san kai da shi this particular malami kun taba samun wani misunderstanding.
That's true.
Yeah. I know, amma gashi nan still kai you don't care about that.
That's true.
Kai kana sai bayan gaskiya ne. Yanzu na understand lokacin da kake defend Abdul Jabbar, which means you are on the same principle. Kaman kai you don't believe in this kind of, I mean, allegations and baseless da ake label kan mutane, just to please some people or to prosecute them. Amma I mean, God knows well, insha Allah.
Insha Allah, thank you.
Annabawa ma duka sun shiga prison. Ya fito insha Allah kuma I mean life goes on, kuma ya zo ya continue from where he stand. Kuma wayanda suka yi mai wanga abu, in dai sun yi ne saboda wai su tozatar da shi, ina jin sun fail.
A'a, kana ji abin da ke da ban mamaki kuma dan wa zan kara maka one point on Kibla FM. Kaga daga Bauchi, inda Sheikh Dr. Idris Abdulaziz yake, masallaci inda yake ba da sallah, ka tambaye su tun da aka kama shi sati da ga aka kulle shi na an bar ce ashhadu anna Muhammadu Rasulullah cikin kira sallah kwana yi?
Aha, ana yi.
Ah, ina za su a da za ki yi manzo Allah ana announce kan loudspeaker, ana gaba mutane ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Abin da ake yi cikin kan speaker nake nau. Na'am.
Kuma kaka manta kuma take-taken duka ne wannan ci gaban da ya samu cikin wannan particular state na da Nigeria da the whole world nan. Don da take-taken da ake yi duka ne to bring him down. In suka samu masu close wannan masallaci da makarantun shi duka, they will do it. This is just the beginning. This is what they are trying to do for that bawan Allah. A gane?
Too bad, too bad.
Kamar yadda ka faɗi, wanda shi kowa ya san manhajin shi ne sunna. Kuma sunna duka kuma fadan da yake yi ma ɗayan other, what do you call it, other sect nan ne, kaman a tsaya kan abin da annabi ya kawo kawai, kar a ketare. Kenan a yi ma annabi adalci, kar a kara mai wani abin da bai zo da shi ba. They are the defenders of, I mean, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa ya sani. Ta kaka za a ce this particular person nan yau shi a ce wai shi ne wai makiyin annabi? It doesn't make sense.
It doesn't make sense. So there is no doubt, Brother Fuad, kaman what is happening in Bauchi nan it's just a, I mean, political, I mean, gimmick ne kawai ake yi just to punish him and to please some people.
politics ne, politics,
Amma I mean, God is above us all, insha Allah. Allah ya fi mu da su duka, da ikon Allah zai fito lafiya, no matter how long it's gonna take.
No.
Because abin ga da ake yin ga duka, kamar yadda ka faɗi, these particular bail conditions ga da aka bashi, these bail conditions ga, there's no in the world, nowhere in the world ake ya ce
Ba yi wani wuri cikin duniya.
Wani particular person cikin government da aka san kuma kai da su kuna da problem.
Sabani.
Knowing very well kamar it's gonna be difficult for them and then it will take him to stay there for maybe for the next 2 weeks, 3 weeks or so. Ya so, I mean, hankalin su kwanta, abin da suke so. Ka understand ko? That is the strategy. That is the strategy.
Gaskiya ne.
But I hope kaman that particular authorities nan, the police and the court nan, next time in muka ga wani kuma from the other side of the divide, right, other side of the coin, ya commit this same blunder, right, even if I may call it that, because in mutum ya yi kuskure ma ya ba kama mutum kan kuskure. Yau mu kaddara ma kamar maybe it's a slip of tongue ya sa ya wannan magana, amma ba manufan shi kenan ba.
Na'am.
Then let's hope kaman in other sector kuma cikin su wani kuma ya commit the same thing, mu da kuma the same, I mean, actions and then the same bail conditions da za su ce a kawo, because just last week cikin su guda kuma ai ya zo ya commit wannan mistake, ana ce ma wai Ado Musa ko Nasiru wane ne wane ne, ya zo shi ma ya magana.
Wa akwai fanin shi ma yan sannan wasu na bin za su ya salam.
Sun yi maza maza sun ce wai ya apologize. Sun yi maza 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 wai ya zo ya apologize.
Kai, kai, kai.
Apologize munafunci, shi ma ya kamata a kama shi tunda ya riga ya hurta wannan zancen, tunda ya riga ya hurta wannan zancen, bai kamata a ce wai ya zo ya apologize ba, shi yasa shi a ƙyale shi.
Ai shi da wani lokaci da wato Sheikh Abdul Jabbar ya issue wani statement na clarification, ya ce wai na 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 da wasu so, those elements, na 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 na, yasa shi ma na shi clarification nan kana gwada ka reject.
Of course, I mean, yasa in the funny you, I mean, it's very funny.
No.
In the heat of the moment, these are the guys that are, I mean, on this particular man Abdulaziz, on what he said.
No.
In the heat of the moment, me da yake Allah kuma zai kama su. Wani irin kuskure ne zai ce shi yayi bakin shi ya kwafce ya je yayi wannan huruci. Ya hurta wannan magana. Wani kuskure yayi, wani irin tunani yake yi, ina hankalin shi yake?
Hankalin shi yake.
He knew what he was saying. Abin da ya faɗin nan, haka ya so ya faɗi. Amma ne, because akwai issue Dr. Abdulaziz.
No.
Shi yasa an bai zo ya apologize ba, which means shi ma ya fall into the same trap kenan. So yi maza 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 ka zo ka apologize. Ya so shi a ce kai ka apologize. Then wannan munafuncin is a Ya kamata shi kuma a kama shi.
It's not good. It's not good.
A kama shi, ya so ya je shi ma ya je ya apologize daga court ko Ya kai bakin shi ya kwafce, ya je ya explain yadda aka yi, ina hankalin shi yake har bakin shi ya kwafce.
Shi kuma je tanda na wani.
Me yasa bakin shi bai kwafcewa kan kowane magana shi that particular issue? So kaga ikon Allah ko?
Yeah. Masha Allah. Mun gode maka, Allah saka da alheri. Thank you so much.
Mai Allah kuma ya fi da Doctor lafiya.
Amin, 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 amin. Thank you. Mun gode maka ƙwarai dan uwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother Ibrahim, dan uwa ya ban na dariya. Eh, na dariya sosai. Kaga ya sunan shi, gaskiya a sunan shi Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Sun kulle shi da yaudarar ne suka kulle shi na farko kenan. Amma abin da ke cikin ne kagan wato yana nan at peace. At the end of the day, wannan maganar shinka za a sa shara ne kesin nan shara, amma suna dai jan lokaci ne su wahalar da shi ne kawai, shi ne maganar nan. Amma an ba haka ba mutum wai Shi da suke yi jin daɗin ka ne kawai doki mutum a fidda shi, kana ga kamar ka sa shi kunya. Ni wuri na ba wani kunya ba no, domin bai yi ba. Sai sa ban view shi
bai yi ba, bai zagi annabi ba.
Bai yi ba. Sai san kai kana ga wanda kuka yi abin nan, kuna yawo kuna dokan kuna cewa kamar kun bar an kulle shi an yi kaza, kuna kun sa shi kunya, kun fail fa. Domin adinan duniya duka gashi nan yanzu ga mutane bangarori daban-daban daban-daban sun zo suna faɗin gaskiya kamar sharri ne. To kaga irin wannan mutane na gari na waye muku, ku sake ku nemo wani abin kirki ku sa gaban ku, ku bar dokar sunan manzo Allah kuna wannan shakkenci da shi. Malami daga Bauchi, Brother Ibrahim, tsakaninka da Allah, Bauchi kake kai kuma wo Bauchi kake?
Na'am.
In ka je kana wucewa bakin masallacin Dr. Idris Abdulaziz, za ka ce min ba ka taba ji lokacin da ake cewa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah kan wannan loudspeakers na, ba ka taba ji ba?
Yau ma an faɗa, Brother Fuad.
Yau ma wai ya ji shi wuri. Yau ma masallacin da dare da rana wurin nan Dr. Idris yake ba da sallah. Shi ka zo ka kulle shi wurin nan, shi mai ki manzo Allah shi ne zai zauna wuri na ta yin wannan abin nan, yana ta yada ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ku zo ku kira shi gidan wato wurin yan police, ku je ku kulle shi ku ce wai yana zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani na nan yana papa yana kara kara nan, bai da inda shi yake yada wannan kalmar nan. To shi na yada wannan kalmar, shi yasa na ce in zaka disagree da wani, ka yi shi kan wani abin da yake wato na adalci. Kaka shiga inda mai shi ke ƙoƙari da abin da yake yin gwargwado yana yi, sai ka zo ka mishi sharri kan wani abin nan, ba daidai ba ne. Ba ka zuwa ka je ka ce kamar ok malam kana da zafi too much, ko kuwa kawo fahid kana ce kaza ka, amma in dai ya fada magana in gaskiya ne bari mishi. In ya zo wurin kuma son Allah da manzo Allah, yana son shi, yana son Allah, yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ma ka ji an ce a sha, ni ma na America, America ni can gama na ji, ni ma na ji. Abin da yasa na ce maka na ji, domin na yarda ana sallah cikin masallaci na, kuma ba sallan da za a yi da ba kira ashhadu anna Muhammadar Rasulullah wurin ba, babu, babu. Shi yasa neman hujja na kenan, na ce maka na ji an yi wurin nan, tunda an ce an yi sallah, an verify an yi sallah wurin nan, an yi ma manzo Allah wannan abin nan. Kai, Allah kara mu da so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi rukuruku da waɗanda suke dokar sunan manzon Allah suna kwaba ma mutane shari da shi, kamar wanda suka yi mishi wannan abin nan. Allah ya rukuruku da su. Duk inda kake fawo kai ko jiya mun kai, sai da ka tuba dai ka ce ka bari, ka bar wannan abin nan. In da ka ce baka so Eh, kamar yanzu hakan ga kai Brother Ibrahim, kada kake zaune da wani na nan bai son ka, bai son batun ka.
kamar sharri babu kyau.
Ka gane ko? Wani kuma na nan ni kuma bai ƙauna na, bai son batuna. Duka ya dace, ba komi nan, mutuntaka ne, ba laifi ko? Amma me shi ya zo ya ce maka Brother Ibrahim kai makiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wurin da mu ce kare kake yi. Amma in ka ce baka son batun Brother Ibrahim, ni na yankan ka yi shuru, domin kai ne ka ce personal choice ka, baka son batun shi, na yi shuru. Amma ka zo ka ce Brother Ibrahim yana zagi manzo Allah, bai so manzo Allah, ce mu ce kariya kake yi, mutumin banza, ka je nisa. Amma in baka son shi, ka bar shi. Waɗanda muke son batun shi muna nan tare da shi, bai kare ba. Amma na shari'a fito shi ne mutane na Brother Ibrahim, ka ba mu final remarks ka musallaba da mutan duniya. Go ahead.
To, Brother Fuad, dukan bayanai dai sun gabata. Wato abin da zan rufe da shi shine dai wato Sheikh Malam Idris wato masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma gaskiya bai ya zage shi ba ne.
Gyara Gyara, gyara, ce babban masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Gyara maganarka.
Masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wato Sheikh Idris kuma bai zagi.
babban masoyin Na ce ka kara babban masoyin
manzon babban masoyi.
Ci gaba.
Yawa, masoyin manzon Allah ne wanda bai kuma zage shi ba, amma wasu suna so su fake da wannan kalamansan domin su yi shari ko kuma masu kai shari din. Yana da kyau wato ko ba malami ba ma ya bar yin shari, shari baya da kyau, domin ramin mugunta in ka gina ta, wato ka gina ta daidai yanda in ka shiga za ka iya fitowa. Don idan har ka gina wanda kake targeting ɗin nan bai fada ba, Kai ma za ka yi faɗa. Kuma dukkan maluman nan akwai tuntuɓen harshe, akwai wato tunda mu ba ma'asumai ba ne, muna yin laifuffuka, Brother Fuad. Wani lokaci zaka ji kana son faɗan wani abu ma sai bakin ka ya kubuce ka faɗi wani abu. To ko da ma da gasken ne, Brother Fuad, Allah subhanahu wataala yana yafe zunuban da bayi suka yi. Idan ka yi laifi, Allah ya ce ka nemi gafara. To idan mutumin nan ya fito ya ce gashi ya nemi gafara, to sai mutane mu dinga kyautata mummunan zato wa mutane, kyakkyawan zato kai mutane, kar mu dinga munana zato. Kar mutum yana yin abu kawai, Brother Fuad, kamar muna jiran dama ya fito ya yi laifin nan ne kawai sai mu ce masa wane wane ya yi abu kaza. Su kuma maluma daga ƙarshe dai still su manya ana koyi da su, suna da mabiya da almajirai da iyalai, su dinga kiyaye abin da zai taɓa mutuncinsu da kuma mutuncin tafiyan aƙidunsu da kuma mutuncin kuma mabiyansu. Wato shine magana na na ƙarshe, kuma Allah Ubangiji ya sa malamin nan ya fito a cikin ƙoshin lafiya.
Beautiful, mun gode maka, Brother Ibrahim, the wonderful contribution. Suna na Fuad Umar, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan kiblafm.com akwai shirye-shirye mu in ka mai su na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, za ku ya ku roll from A to Z wurin na. Gaskiya ɗaya ne fawo da ka faɗi shi ka huta. Kai da yake kuma an faɗi gaskiyan na ya maka zafi, ka samu haƙuri, ka zauna, ka yi tunani, ka yi nazari, ka tambaye kanka, Allah yana son shari ko bai so? In dai answer na is no, ta ka kuma ka dawo daga rakiya, ka san kamar wannan abin da aka yi ma Dr. Idris Abdul Aziz sharri ne, masoyi manzan Allah ne, kuma siyasa ne kawai. Duk da yake ka faɗi, kaka faɗi ci wani lokaci nan in dai kai kana da interest wurin, in wani wuri daban da shi ka zo kana wani magana daban. Faɗi gaskiya kowane lokaci. Salam.